Idan ana magana a kan kishiya, to ana nufin a auro wa uwar gida wata abokiyar zaman gidan aure, kama daga kan ɗaya, biyu har zuwa uku bayan ita. A haƙiƙanin gaskiya, ko raba ɗaya biyu babu, idan aka yi maganar kishiya, wato abokiyar zaman gidan aure, to kaso 97.5 na mata ba sa son mazajensu su yo musu abokiyar zama. Wannan kuma ya samo asali ne sakamakon ɗabi'ar kishi da suke da ita. Kishi akan miji abu ne mai matuƙar kyau, amma ana son a yi shi a bisa ilimi, wato dai yadda ya cancanta a yi shi, ta yadda ba zai saɓa ma shari'a ba. Kafin mu kai ga tsunduma ga maudu'in namu gadan-gadan, zan so na yi tambaya kamar haka. Wai to, me yake sanyawa ga miji ya yi tunanin ƙaro wa uwar gida abokiyar zama ne? Turƙashi! Amsoshin tambayar tana da yawa, amma kasance da mu domin jin muhimman abubuwa da suke sanya namiji ya mantar da tunanin ƙaro wa uwar gida abokiyar zama, ko kuwa da uwar gida za ta ba shi damar ya ƙaro ɗin. Ku biyo mu, mu je zuwa a sannu. Kafin mu je ga jero su ɗaya bayan ɗaya, ka ɗan yi tunani na sakan guda, ka gani ko ka yi subscribing. Idan har ba ka yi ba, to muna neman gudunmawarka na ka yi mana subscribe, ka kuma danna alamar ƙaraurawa don samun sanarwa idan aka ɗora sabon aiki. Mu je zuwa. Na ɗaya, cancarewa da yin kwalliya tare da tsafta ga mai gida. Kula da tsafta da yin kwalliya abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ma'aurata, wanda ake samun da dama daga cikin wasu ma'auratan suna yin sakaci da shi. Na biyu, iya tsara masa sanyayen kalamai masu daɗin ji da yaba masa tare da gode masa akan abubuwan da yake hidimta mata da shi. Na uku, iya daddaɗar girki. Babu shakka iya daddaɗar girki ga mai gida babbar hanya ce ta mallake zuciyarsa, akasin haka kuma matsala ce ga zamantakewar aure. Na huɗu, yin biyayya a gare shi. Biyayya gare shi cikin abin da yake da buƙata, muddin dai bai kauce wa hanyar daidai ba. Na biyar, girmama abin da yake girmamawa, kama daga kan iyayensa da 'yan uwansa da ma danginsa gabaki ɗaya. Masu iya magana sun ce, ba dukka abin da aka sani ba ake faɗa, sannan ba dukkanin abin da ake faɗa ba ne lokacin faɗarsa ya zo. Iya waɗannan jigajigai ne da idan mace ta yi riƙon ƙamƙam da su, to babu ita babu bin masu tsubbu ko kuma mayaudara wajen neman maganin mallakar miji. Mun gode, kasance tare da tashar Nawa'im a koda yaushe.
Domin ba da haske ga masoya da ma'aurata akan zamantakewar aure a bisa hangen Musulunci. Tashar Nawa'im taku ce.